A yanzu haka dai rundunar sojan Najeriya ta fara ɗaukar fansa a kan kisan da aka yi wa sojojinta su 16 a ƙauyen Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a jihar Delta. Tun da fari dai al'ummar yankin ne suka yi wa sojojin Najeriya su 16 kisan gilla a Okuama. Yanzu haka dai sojojin Najeriya sun fara ɗaukar fansa a wannan yanki, bayan da Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya umarce su da su ɗauki mataki akan wannan kisan gilla da aka yi wa sojojin Najeriya. Kazalika a nata ɓangaren, Majalisar Dattawan Najeriya ta yi Allah wadai da mummunan kisan gillar da aka yi wa dakarun aikin wanzar da zaman lafiya na Operation Delta Safe su 16 a ƙauyen Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a jihar Delta. Da take martani game da kisan dakarun sojojin da ke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya tsakanin al'ummomin Okuama da Okoloba, majalisar a sanarwar da ta fitar a ranar Lahadi ta ce wajibi ne waɗanda ke da hannu a lamarin su girbi abin da suka shuka. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin majalisar akan harkokin soja, wato Abdulaziz Yar'Adua, ta ce har abada Najeriya ba za ta manta da irin wannan sadaukarwar da babban kwamanda da manyan hafsoshin soji uku da ƙananan sojoji 12 suka bayar wajen wanzar da zaman lafiya ba. Inda ya ƙara da cewa ina mai yaba wa matakin gaggawa da babban hafsan tsaron ƙasar nan ya ɗauka na ba da umarnin gudanar da binciken gaggawa da nufin zaƙulo waɗanda ke da hannu a wannan mummunan lamari. Aniyar rundunar sojin Najeriya na tabbatar da zaman lafiya da tsaro shaida ce akan irin jajircewa da sadaukarwarta. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamitin harkokin sojin Majalisar Dattawa na tare da rundunar sojin Najeriya da ke shalkwatar tsaro wajen nema wa dakarun da aka hallaka haƙƙinsu. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba da goyon bayanmu a harkar bincike da shari'a domin ganin waɗanda suka kitsa wannan kisa sun girbi abin da suka shuka. Haka zalika a ranar Lahadi ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin hukunta duk wanda ke da hannu a kashe dakarun rundunar sojin Najeriya. A cikin wata sanarwa a ranar Lahadi, Tinubu ya ce an baiwa hedkwatar tsaro da babban hafsan hafsoshin tsaro su cikakken ikon gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a wajen aikata wannan aika-aika da aka yi wa al'ummar Najeriya. Ya kuma bayyana kisan a matsayin jahilci. Ya kuma miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan sojojin da aka kashe tare da bayyana aniyar gwamnatinsa na hukunta waɗanda ke da hannu a kisan sojojinmu. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ya kare sojojinmu da ke aiki ba dare babu rana domin wanzar da zaman lafiya a ƙasarmu. Ubangiji Allah ya toni asirin waɗanda suka halaka sojojinmu. Ubangiji Allah ka saka musu ka kuma tsare ragowar sojojinmu da ke kan daga. Ubangiji Allah ka kare ƙasarmu Najeriya, ka azurta ta, ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da mu lafiya, ka haɗa kawunanmu. Amin summa amin.